Ya faɗa bisa gado yana mai da numfashi da ƙyar Dr. Bashir ya dube shi yana dariya ya ce, "Ango na amarya. Amaryarka ta yi kyau yau abin har ba a magana, sai dai ƙwalelan ango, ko ganinta yanzu ba damar yi." Dr. Khalifa ya ce ba komi, ai komi lokaci gare shi. Rana ita yau yanzu babu wanda zai mini shamaki tsakanina da ita. Za mu kwana a ɗaki ɗaya sai yadda na ga dama da ita. Hafiz ya ce oho dai ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Ko in je in ɗauko maka ita? Dr. Khalifa ya ce rufa mini asiri, ɗazun nan mama ta kira ni ɗakinta tana gaya mini. Idan ta ji na je gidan su Fatima sai ta ɓata rai. Don Allah ka ji wani ɗanyen hukunci, mutum da matarsa. Dr. Bashir ya ce ai ta yi ma haka ne don ta san halinka. A gidan iyayen nata ma sai ka bi ta ka matse ta. Kai ba kunyar mutane kake ji ba. Ya ce kai ba a irin gidan su Fati ake wannan ba. Ka san akwai inda ake barin halak don kunya. Dr. Hafiz ya ce to kai ka san kunya ne Abubakar? Ko da yake yanzu ka sauya kamar ba kai ba. San Fatima ya sauya ka da yawa kamar ba ka yi tashen 'yan mata ba. Tunda ka ɗaura idonka akan Fatima ka daina tunanin 'yan matanka. Tun wasu suna damuwa suna damun mu har sun haƙura. Ya ce kai ni ai babu sauran wata ɗiya mace a zuciyata tunda na mallaki gimbiyar mata Fatima. Ta rufe ƙofa gaba ɗaya. Da gari ya waye mama ta zo da kanta ta roƙi Inna da Malam akan a bata Fatima akwai shirin da za a yi mata. A zuciyoyinsu ba su ji daɗin haka ba. Har ita kanta Fatiman saboda ta san Dr. Khalifa matsa mata zai yi a gidan. Amma mama ta fi ƙarfin komi a gare su. Iyayen Khalifa suna da kimar da za su iya yi musu komi. Surutun mutane ne yake damun su. Fassarar nan ta kwaɗayi ita take damun Inna. Komi aka yi idanuwan mutane na kai, kuma sai sun yi magana. Bayan tafiyar mama abin da Inna da Malam ke tattaunawa kenan. Fatima na ɗakin su na yara a kwance tana fama da barcin gajiya. Ita kanta ta san a yanzu ta canza. Ta baza kunnuwa tana addu'ar Allah ya sa kada Malam ya amince da komawarta. Sai dai kash sai ji ta yi Malam ɗin na cewa ta tafin kawai. Amma dai ki ja mata kunne ta san abin da take yi, kuma ta san kanta, ya sa kai ya fita. Inna ta ƙwala mata kira ta fito cikin rashin kuzari. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta zauna dab da ita ta ce, to Malam dai ya amince da za ki je gidan su Khalifa. Jan kunnen da zan yi miki shine ke ɗiya mace ce ki san darajar kanki. Idan har kina son ki sama kanki kima a gun Khalifa na san yadda kike biye wa al'amarin Khalifa saboda son da kike masa. To ki sani namiji sai ana taka tsantsan da al'amuransa. Dole mace ta yi wa mijinta biyayya domin aljannar tana ƙarƙashin ƙafarsa. Amma kada ki zaƙe kar ki jawo kanki abin faɗi. Ji ta yi shiru ya sa Fatima a sanyaye ta ce inna dan Allah ki bar ni a nan ni ma ba na son zama a gidan nasu. Ta ce to yaya za mu yi kin san ko a yanzu Khalifa ya fi mu iko da ke. In dai aure ke sa a yi iko da mace tun da an ɗaura kasancewar ba a kai ki gidansa ba, ba zai hana dokar Allah aiki a kanki ba. A cikin haƙoƙinsa da Allah ya jarabta a kanki, a kai mace ɗaki ba shine sharafin biyayyar aure ba. Shaidu da sadaki su ne aure. In dai an yi su ya zama dole mace ta yi wa mijinta biyayya ko a ina take kuwa. Kin ga in dai haka ne dole mu amince da zuwanki gidan su Khalifa. Fatima ta ji zuciyarta ta karaya. Bata ankara ba kawai sai jin hawaye na zubo mata. Ita kanta bata san kukan me take ba. Bata san ma'anar kukan nata ba. Inna ta yi murmushi ta ce to meye na kuka? Khalifa zaɓin ki ne Fatima kin manta yadda kika dinga kuka kina roƙon a baki shi? Duk abin da Khalifa ya zo da shi dole ki yi biyayya. Domin aure kika yi na soyayya na zaɓin ranki da zuciyarki. Ban taɓa zaton zan ga hawayenki ba bayan kin zamo matar Khalifa Fatima. Ki share hawayenki ki miƙe ƙafafuwanki ki yi walwala kin auri wanda kike so. Fatima ta yi jigum ta san magana ce Inna ta rizga mata. Akan abin da ta yi akan Musbahu. Ta ci gaba da kuka sosai ta ci gaba da kuka. Inna tashi ta yi ta shiga hidimomin gabanta tana faɗin ai sai ki yi. Fatima ta koma cikin ɗaki ta kwanta bata san abin yi ba. Da ya ɗaga mata hankali ba hawayenta suka ƙi tsayawa. Ummi ce ta yaye labulen ɗakin da sallama ta yi turus tana kallon ta tace kukan amarci kike tun yanzu Fati ko wani abu aka miki? Babu. Babu amsar da za ta iya ba Ummi don ita kanta bata san kukan da take ba. Ummi ta ce to koma dai me ki saki kukan tashi ki yi haƙuri ki yi wanka ki shirya tafiya za mu yi. Ango yana jiran ki za mu fara fita haɗa kayan sayan baki kafin na lefe. Shi Khalifan ma ya so a ce Dubai za a je a haɗo har kayan ɗakin ki mama ta ce babu inda zai tafi da ke ba tare da an kai ki gidanki ba. Fatima dai ba ta son magana ta tashi ta yi wankan. Ummi ta gama shirya mata kayanta suka yi sallama da Inna suka nufi gidan mama. Dogon hijabi da niƙaf ta sa suna shiga harabar gidan Fati ta yi sauri ta shige.
Ciki don kar su haɗu da Khalifa. Ta zauna a falo a kunyace ta gaishe da Abba da Mama, ko kanta ba ta iya ɗagawa. Sai Mama ke mata dariya ta ce, in har wannan kunyar zaki sa wa ranki, zaki yi ta wahalar da kanki ne kawai. Ni dai ba surika na ɗauke ki ba. A matsayin ɗiyata kike har yanzu. Tashi ki wuce ɗaki idan kin huta, akwai girke-girke na abokan mijinki. Da zarar an kira Dr. Khalifa mijinta sai ta ji wani iri a jikinta. Tana jinjina al'amarin kamar a mafarki. Duk yadda ta so shi a ranta take tsananin son ta dinga ganinsa a koyaushe saboda burge tan da yake, yau tsoron ganinsa take. Fatanta kada ya shiga gidan su haɗu. Ta yi sa'a kuwa har magariba ta yi bai shiga ba. Tuni suka gama haɗa abinci mai rai da lafiya suka shirya kan tebur. Ta shige ɗaki ta yi wanka, ta sa doguwar rigar shadda koriya, ta ƙara gyara gashinta, ta yi sallar isha'i, tana shirin hawa gado ta kwanta aka turo ƙofar. Cikin tattausar muryar nan tasa ya mata sallama. Khalifa ne. A firgice ta ɗago idonta ta zuba masa. Yana cikin wata lafiyayyar shadda brown mai haske, an mata aiki da dark brown ɗin zare, irin ɗinkin tazarcen nan. Ƙamshin turarensa ya dinga ratsa mata zuciya. Ya fidda gilashinsa ya baibaye ta da fitinannun idanuwansa. Ba walwala sosai a tare da shi ya ce, Fatima. Duk ƙoƙarin da ta yi na tsayuwa ta kasa saboda rawar da ƙafafuwanta suka shiga yi. Ta durƙusa a gun ta dafa gado. Ya ƙara kiran sunanta a karo na biyu, a nan ne ta amsa. Ya ce, tun ƙarfe nawa kika zo gidan nan? Muryar tana rawa ta ce, 12. Ya ce, amma baki san hanyar ɗaki na ballantana ki zo ki gaishe ni. Gabanta ya faɗi, ta ɗago ido a tsorace tana duban shi. Abin da ta gani a cikin ƙwayar idon sai sa ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Ya ce, kin yi daidai kenan? A hankali ta ce, ka yi haƙuri. Ya yi saurin katse ta ya ce, ba zan yi haƙurin ba. Ta buɗe baki cike da mamaki tana kallon sa. Abin ya ba shi dariya, ya iso gabanta ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye. Kai tsaye ya haɗa ta da jikinsa ya matse ta yadda ba za ta iya motsi ba. Ya cusa bakinsa cikin nata ya dinga tsotsar leɓenta cikin wani irin salo na gwanancewa a harkar sarrafa mace. Har jikinsa ya fara rawa ya fara manta ina yake. Kwatsam ya ji Mama na ƙwala wa Fatin kira daga falo. Da sauri ya sake ta ya fito falon. Mama ta yi mai wani irin kallo fuskar ta tsuke ta ce, daman kana ciki? Ya yi ɗan murmushi yana sosa ƙeya ya ce, yanzu na shiga. Ta harare shi ta ce, to me ka shiga yi? Ya ce, a'a, gani nai dai ban ga Fatin a falo ba shine na bi ta ciki. Mama ta ja tsaki ta ce, ka ji da shi dai, ina Fatiman? Ya ce, kayanta take sawa. Ya wuce tebur yana buɗe-buɗen kayan abincin ya ce, Mama, a sa su Fatima su kawo mana ɗakina, muna da yawa. Ta ce, kai ka fita daga idona Khalifa, babu abin da zai kawo Fatima ɗakinka. Kuma idan baka saurara da shiga ɗakin su ba zan yi maganin ka. A zuciyarsa ya ce, a baya ma na taɓa Fatima ballantana yanzu. Ai zancen a ce kada in taɓa ta ma bai taso ba. Mutum da halak malak. Ummin ce ta taya shi kai abinci tana zolayarsa yana dariya. Ummi tana mamakin yadda Khalifa ya zamo mai mata walwala akan Fatima, ya dawo kamar ba shi ba. Mutumin da murmushi ma a baya tsada yake masa shine yanzu ake hira da shi yana dariya. In dai kana son ganin walwalar Khalifa, yi masa zancen Fatima. Wannan lamari yana taima zuciyar Ummi tare da gigita ta. Abin da ta tabbatar wa ranta shine na raba zuciyar Dr. Khalifa da son Fatima sai dai mutuwa idan ransa ya bar jikinsa, amma ba dai wani boka ko malam ba. Abokansa suka tsare su da tambayar ina amarya, tunda an ce tana gidan dole suna son ganinta. Khalifa ya maraice fuska ya ce, to ya zan yi? Mama ta yi ruwa ta yi tsaki ta ce Fatima ba za ta zo ɗakin nan ba. Ni ban taɓa ganin irin wannan tsarin ba. Mutum da matarsa a ɗauki ido a ɗora mai, ko kallon Fatima ne mama sai ta hau faɗa. Na rasa dalili, bata san jin zuciyata nake kamar za ta fashe ba idan tana hana ni ganin matata. Wani a cikinsu mai suna Nura ya ce, ai mama ta yi min daidai. Sanin halinka ne ya sa ta yi ma haka. Idan aka ƙyale ka za ka iya kwana da Fatima a ɗakin nan, da safe kuma ka yi mursisi kana kallon idon mutane. Khalifa ya ƙara fusata ya ce, kai da Allah kar ka daɗa ɓata min rai. Haramun ne don na kwana da matata? Dr. Bashir ya bushe da dariya ya ce, wannan ihu ne dai bayan hari. In ka isa ka tafi ɗakin mama ka yi mata waɗannan faɗace-faɗacen. Ƙarshe ta ce sai bayan wata 3 za a kai ma amaryar, in ga kuma yacce za ka yi. Khalifa ya yi dariya ya ce, tabɗijam, ai kuwa da na ba su mamaki ni ma in ga yadda za a yi. Ka bi su dai a sannu. Idan kai baka ba su mamaki ba su sun baka mamaki. Mama ta yi tsayuwar daka gun gyara amarya da abubuwan da za su kawo mata ni'ima a jikinta. Ita dai burinta hankalin ɗanta ya kwanta. Fatima ta cika ta batse ta ƙara wani irin kyau, kyawun ma mai ban sha'awa. Ta yi fresh, babu abin da ke damunta. Mama ta hana ta fita ko ina don kar ta shiga ɗakin Khalifa, sai dai shi in ya shigo su gaisa. Iya falo. Ya yi fushin ya yi mitar har ya gaji ya zuba ido. Shi kaɗai ya san damuwar da yake fama da ita a zuciyarsa. A ranar da Fatima ta yi kwana 2 a gidan ana jibi za a kai ta gidan Dr. Khalifa, aka kai kayan lefenta gidansu. Lefen da aka dinga surutun ƙarya ta yi yawa.
Wannan ai almubazzaranci ne da dukiya, kamar ba masu neman taimakon da za a kashe dukiya irin wannan a lefe. Abin da 'yan uwan Abba suka yi ta faɗa kenan. Daga bisani wannan ya zamo ba abin surutu ba. Lokacin da aka kai su ganin gidan Dr. Khalifa da Fatima za su zauna wanda yake Court Road, da irin kayan alatun da aka danƙara a gidan abin sai ya wuce a yi magana da baki, sai gani da ido. Duk wani abin da za a ƙawata gida da shi a kalla a san ya yi kyau sai da aka sa a cikin wannan gida. Komai ya kammala, amarya kawai ake jira.